أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Masu fama da matsalar ƙarancin maniyyi ko kuma mutuwar ƙwayoyin halitta wanda suke cikin maniyyi. Abubuwa kala biyu ne. Mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu na can baya, akwai na zafi, akwai kuma wanda yake na sanyi. Wanda yake ɓangaren abin da ya shafi zafi ne, yana zuwa da ƙarancin maniyyin, sannan yana zuwa da zafin sha'awa, sannan mutum yakan daɗe bai yi inzali ba, bai yi releasing ba. Wanda yake ɓangaren abin da ya shafi sanyi ne, yana zuwa da tsinkewar maniyyin, bai zuwa da yawa, sannan kuma mutum yana da saurin inzali, sannan sha'awar tashi ma ba ta da ƙarfi. To bambanci kenan tsakanin wanda ya shafi zafi da kuma sanyi. To idan har ya zamanto naka ɓangaren abin da ya shafi zafi ne, babban abin da za ka yi abubuwa guda biyu ne kaɗai za ka yi amfani da shi, sai ka ga dama za ka ƙara guda ɗaya. Na farko, kankana. Kankana dai. Na biyu, madara. Walau ya zamanto madarar nan ta ruwa ce ko ta gari ko kuma madarar shanu wanda bata zama kindirmo ba. To shi za a yi amfani da shi. Yaya za a yi? Za ka samu wannan kankana, a yayyanka ta, a yi blending ɗinta, sannan shi madaran za ka zuba a ciki, a haɗa, a cakuɗa, a sha. Idan kana da buƙatan ƙarin kuzari za ka iya ƙarawa da zuma ko kuma ka sa ruwan dabino. In Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala za ka ga ruwanka ya ƙaru. Sannan kuma sha'awar ita kanta za ta yi regulating, amma sharaɗi za a yawaita shan ruwa. Kullum ina faɗa ruwa, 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 ruwa. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. To ruwa yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a jikin ɗan adam. Ga masu buƙatar abubuwan da muke yi ko neman bayani, ƙarin bayani akan waɗansu magunguna na daban wanda ba wannan da muka yi magana da shi ba a yanzu, ko kuma wanda yake da alaƙa da abin da ya shafi inganta rayuwar wanda bai ma shafi lafiya ba, za su iya kiran mu akan lambobin wayoyinmu da muka ɗaura akan wannan screen ɗin a koda yaushe. Kar mu manta a yi subscribing, a yi sharing, a kuma yi comment. Na har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.